Addu'o'in da aka karantar da mu na kare kai daga annoba. Min babil misal, duka dai azkar da muke, azkaru saba wal masa, a dunkule su ne a cikin Hisnul Muslim na Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani ko al-azkar na Imam Nawawi. Muhimman addu'o'i daga cikin azkar da ya dace mu riƙe, akwai riwayan Abu Dawud da rahmatullahi alai, kafa uku da safe, uku da yamma, shine a'udhu bi kali banda wannan ma, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah wanda babu wani abun da ke cutuwa idan iya tare da Allah. In dai ka riƙe sunan Allah ka kuɓuta, a sama ne ko a ƙasa, shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya kashi hadisi na 588. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya faɗi wannan, man qala ha salatan hina yusbihu wa hina yumsi, wanda ya kafa uku da safe da yammaci, ya ce lam yadurruhu shay'un, babu wani abun da a duniya zai cutar da shi. In dai ka faɗa, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wallahi babu abin da zai cutar da kai a duniya. In dai ka faɗe shi a duniya nan, ba abin da zai cutar da kai. Lam yadurruhu shay'un, duk sharri ba abin da mutum ya iya da kai. Ka faɗa kafa. Kuma ita addu'a ana yi da yaƙini ake. Idan kana bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi, kana kai kar kuma fa Allah baya karɓa. Haƙiƙan addu'a da Allah yake karɓa, wanda ka yi ta da yaƙini. Shekul Islam ya karanta wata addu'a da fiyayyen halitta ya ce in aka karanta aka samu wani bala'i, Allah yana karewa. Yana karanta sai ya ce to wallahi za a yi nasara gobe za mu yi. Sai wani ɗalibin sai ya ce insha Allah, ya ce insha Allahu littaukit, ba shartiyya ba. In ka ce insha Allahu mun yadda, kana ƙarfafa mai na faɗa, amma ba sharaɗi ba ne. Don Annabi ya riga faɗa ya ce wallahi za a yi. So da haka mu ba ma kokwanto. In ka ɗauki addu'a za ka yi aiki da kar ka riƙa tunanin kai abin zai yi ko ba zai yi ba, abin haka ne. A'a, daga kayi ka samu yaƙini, babu kokwanto a kai. Shi yaƙinin ke sa addu'a ta yi tasiri. Amin. Na biyu, mu riƙe ita addu'a ta a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Hadisi ne a Sahihu Muslim, hadisi na 2709. Annabi ya ce wanda ya faɗa kafa uku da safe, kafa uku da yamma, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce babu abin da zai cutar da shi. Abu Hurairah ya ce wani sahabi ya zo sa manzo Allah ya ce wallahi na fito kawai sai kunama ta harbe ni. Annabi ya ce kayi addu'ar a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq? Ya ce ban yi bai. Ce ai kai ka jawo kanka, ai kai ka jawo kanka, inda kai da Allah ya kare ka. Sai ya ce yanzu ga kunama ta harbe ka? Ya ce eh. Ya ce to goben za ka fito ka yi ta, idan ka yi la ta durruka, wannan kunamar sai dai ta gani ta bari, ba abin da za ta iya maka, ba abin da za ta iya yi, sai dai ta ganka ta bari, amma ba za ta iya yin komai ba. In ji wa? In ji Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. So dole fa imanin mutum sai ya kai geji da in Allah ya faɗa sai ka ce wallahi tallahi haka ne, kuma baka kokwanto. Imanin da shakku ko kokwanto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi. Haka ake buƙata ka yi. Imanin da shakku ko kokwanto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi. So a riƙe wannan. Uwa uba a yawaita karanta ƙulhuwa uku, falaki uku, nasi uku. Ƙulhuwa, falaki, nasi, saboda hadisin Tirmizi, hadisi na 3575, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya karantar da sahabbai, ya ce idan ka wayi gari da safe ko da yammaci, kul ka ce qul huwallahu ahad, ya ce salafan, wal mu'awwidhataini, da waɗannan ƙula'uzai biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, su ne asali ba shi ke cewa ƙula'uzai. Ai tun tashin mu ƙanana mun san da su ake maganin shedanu. To waɗannan kafa uku ka riƙe. Annabi ya ce in kai uku da safe, uku da yamma, ya ce takfika min kulli sharrin, wannan sun kare ka daga dukkan sharri. Takfika min kulli sharri, duk wani sharri, Annabi ya ce waɗannan insha Allah ta'ala Allah ya kare ka daga gare su. Ka karanta coronavirus ga da za ku kare da taimakon Allah. Ka tura masa kulaƙuzai da sauran, kuma ka ɗauki matakin da aka ba da shawari na me na ka ɗauka na kiyayewa insha Allah ta'ala. Akwai wani aminin ka da yake daga ƙasar can, kai ka san ya je gida ya dawo, kuna harkar kasuwa.